Jama'a, barka da sake saduwa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mummunar gobara ta tashi a kasuwar Tifa da ke Abuja, Najeriya, tare da ƙone ɗaruruwan shaguna da kuma mutuwar mutum guda. Gwamnatin jihar Kano, Najeriya ta dakatar da Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara daga wa'azi da kuma yi masa ɗaurin talala kan zargin aikata ba daidai ba. An horas da wasu karnuka yadda za su gano masu cutar corona ta hanyar sansanar jikinsu a matsayin wata hanya da ka iya rage wato yaduwar cutar. A Najeriya, gobara ta tashi a wata kasuwa a birnin Abuja inda ta kona ɗaruruwan shaguna da kuma suka ƙone kurmus. Mutum guda kuma ya rasu a lokacin da yake kwance a kasuwar. Da tsakar daren jiya ne dai gobara ta tashi a kasuwar Tifa Garage da ke unguwar Gwarinpa, inda ta ci gaba da ci har zuwa wayewar garin yau, sanadiyar ƙarfin wutar lantarkin da aka maido bayan ɗauke ta. Ɗumbin 'yan kasuwa ne dai suka rasa dukkan abin da suka mallaka a wannan kasuwar. Ga Ishaq Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Wannan gobara dai ita ce ta baya-bayan nan a jerin lamuran gobara da ake fuskanta a kasuwanni a Najeriya, musamman a wannan lokaci na hunturu, inda 'yan kasuwa ke tafka hasara da kuma ma hasarar rayuka a wasu lokutan, kamar yadda ta faru a wannan kasuwa da ake kira Tifa Garage a Market da ke Gwarinpa a birnin tarayya Abuja. Kuma 'yan kasuwa na ci gaba da bayyana irin halin da suka shiga sakamakon wannan gobara da ta faru tsakar dare.
Shago ya ƙone, komi ya ƙone. Gwamnati ya taimaka ya duba mu akan wannan al'amari. Dukiyan da ya yi asara nan sai Allah, ba magana iyaka.
Asara ba ta daɗi ko da ta ₦10 ce, bare kuma babban asara da aka har rasa rai. Akwai wanda ba Allah da ya ƙone cikin shagon shi. Kaga sai dai ba wani abin da za a yi Ubangiji sai godiya. Matsayin na musulmi ɗauki kaddara, Allah kuma ya canza mana abin da ya fara kairi. Shi kuma Allah sa zama shahada a gare shi, Allah gafarta mashi wanda ya mutu.
Hukumar kwana-kwana a yankin birnin tarayya Abuja dai ta bayyana cewa kawo yanzu abin da aka gano shine kawo wutar lantarki cikin dare shine ya janyo wannan gobara a wannan kasuwa, inda ɗaruruwan shaguna suka ƙone ƙurmus tare kuma da rumfuna. Kuma hukumomin sun bayyana cewa sun iya ƙoƙarinsu wajen kashe gobarar, amma kuma abin ya ta'azzara.
So sai da wutan ta kai wani masai yadda suka gan ba za su iya su kashe shi ba, shine wani ya tashi kenan ya gudu, ya hau kan mashin ya je, shine sai ya inform mana cewa akwai wuta a can ƙarshe, kuma ga yadda abun take ta kasance. Ka gane ko? Hanya ɗaya ne na shiga da kuma na fitawa. So sai wutan ta tare hanya, ba dama ka yi ka wuce.
Bisa dukkan alamu dai, bayan wannan gobara da ta faru a unguwar Gwarinpa da ke birnin Abuja, ɗaruruwan 'yan kasuwa kuma a ce dubban mutane da suke cin abinci a wannan wuri kusan za a iya cewa yanzu za su sake fara rayuwa kusan daga farko ta fuskar tattalin arziki, ganin yadda kasuwar ta ƙone ƙurmus, galibinsu kuma ko tsinke ba su fita da shi ba daga cikin wannan kasuwa. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Majalisar Zartarwar Jihar Kano da ke arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta amince da haramta Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara yin wa'azi a dukkanin faɗin jihar nan take. Gwamnati ta ce ta samu rahotanni daga wurare daban-daban, ciki har da manyan malamai da hukumomin tsaro, dalilin da ya sa ma jami'an tsaro suka sanya kwamiti na musamman domin su duba irin kalaman da malamin yake yi. Tuni kuma gwamnatin jihar ta sa aka yi masa ɗaurin talala. To sai da Abdul Jabbar ɗin ya ce da BBC cewa abin da aka yi masa babu adalci a ciki.
Akwai hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya. To duk mai son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata na zalunci baƙiƙirin, ina ba shawara ya je ya saurari wannan hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya a gidan rediyo. Za a ji ya faɗi ko suwaye a ƙarƙashin duk wani abu da ake mun, kuma da bakinsa ya faɗa, ya yi itirafi cewa su ma gwamnati sun san zalunta ta ake, kuma bisa ƙa'ida ake mun abubuwan da ake.
Wannan kama daga hatta filin karatuna, tarona na khatima da na yi, sannan tsarin koyarwa ta, sannan shiga haƙƙina da al'umma da datse lallai sai an raba ni da al'ummar da Allah ya sa suke ƙaunata suke kuma sha'awar karatuttuka na. Maganar tunziri, ita gwamnati a layin ilimi take ko a layin addini har da za ta gane me kalmar tunziri? Ca nake abin da yake haƙƙi na addini yadda Allah ya faɗa qul hatu burhanakum shine a haɗa ni da su mu zauna tukunna su tabbatar da laifin, sannan hukunci kuma ya biyo baya daga gwamnati. Yaushe ta haɗa mu muka zauna da su har ta gane cewa abin da nake faɗa tunzura jama'a ne? Ta nake bayani da hujjoji na su za su tabbatar da cewa abin da nake yin nan tunzura jama'a ne ko gaskiya ce nake faɗa. Kuma wannan ba da gwamnati za mu yi ba, da su malaman nan za a yi wanda bata shirya an yi wannan ba har ta zartar da hukunci daga ɓangare guda, saurara ɓangare ɗaya. Wace irin kotu ce wannan? Kuma in gaske ne, me yasa suke gudun mu zauna da su su kawo ɓatancin da suke faɗa? A bijirawa an tambaye su ina ɓatancin, babu. Har yau ba su iya kawo shi ba, sai dai a datse magana mai tsayi da naita ta awa 1 sai a ɗauko sakan 5 ko sakan 10. Ya za ka fahimci maganar da aka yi ta awa 1 ko 2 a sakan 5?
To yanzu kuma bari mu duba wasu labaran. Majiyar jami'an tsaro da ta 'yan jarida a Labanin sun ce an samu gawar wani marubuci kuma mai fafutuka a cikin motarsa a mace. Lukman Salim ya kasance daga sanannen gida na mabiya ɗariƙar Shi'a, to amma kuma ya yi ƙaurin suna wajen sukar ayyukan ƙungiyar Hezbollah ta 'yan Shi'a a ƙasar. Wani jami'in tsaro ya ce an harbi Mr. Lukman ne da bindiga. Daman 'yan uwansa sun kai rahoton ɓatan shi tun a daren jiya. Wani rahoto da aka gabatarwa Majalisar Dattawan Amurka ya buƙaci gwamnatin shugaba Joe Biden ta jinkirta shirin janye sojojin ƙasar daga Afghanistan. Gwamnatin shugaba Trump ce dai ta rattaba hannu kan yarjejeniyar wadda za ta kwashe sauran sojojin daga watan Mayun shekarar nan. Sai dai babban janar ɗin ƙasar Joseph Dunford, wanda ya jagoranci wannan rahoto, ya ce har yanzu mayaƙan Taliban na ci gaba da kai hari kan gwamnati da kuma farar hula. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta sanar da cewa ta fara shiri na taimakawa ƙasashe matalauta samun allurar rigakafin cutar corona. Red Cross ɗin ta yi gargaɗin cutar za ta ci gaba da yaɗuwa a duniya, musamman ma ƙasashen da ba su da zarafin samun rigakafin. Za kuma su yi ƙoƙarin wayar da kan mutane domin su aminta da ingancinta da kuma yin wato maganin labaran ƙarya. To wasu ƙasashen duniya dai na ci gaba da yi wa al'ummar su allurar rigakafin cutar corona. Sai dai kuma abu ɗaya da masana kimiyya ba su sani ba shine ko mutum ka iya kamuwa da cutar ko da kuwa an yi mishi ita. Don haka yin gwaji akai-akai yana da matuƙar muhimmanci. Masanan na neman hanyar gano wasu masu cutar a wurare. An horas da wasu karnuka da za su iya gane mai cutar ta hanyar sansanota a jikin shi. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Babban abokin ɗan adam na yin ko tana yin nasa ko nata ƙoƙari kusan tun daga ranar da cutar ta ɓulla. An yi amannar waɗannan karnuka na da ingancin kashi 95 cikin 100 na sansano cutar corona. A nan, a wannan wuri kusa da Bordeaux a Faransa, suna koya musu yadda za su gano ƙwayar cutar da ba a iya gani.
Le chien, on a assimilé son jouet à l'odeur Covid.
Karen na danganta abin wasansa da warin cutar corona. Ya kuma san cewa idan ya gano corona, to ya gano abin wasansa.
Aikin zai iya zama na ƙarin hanzari yayin da aka soma aiwatar da shirin allurar rigakafi. An sassauta dokokin kulle, mutane na ƙara tafiye-tafiye, dabbobi za su yi amfanin gano cutar a asibitoci da makarantu da sauran wuraren jama'a.
Wani ɓangare ne na bincikenmu na horar da karnuka iri daban-daban don gano nagartar kare wajen gano majinyata waɗanda za su kasance ɗauke da cuta ko kuma alamunta ko kuma waɗanda ba su ɗauke sosai da cutar da kuma waɗanda ba ta nuna a jikinsu ba.
As we enter each room, it's important that we detail each area.
Ana gwajin irin wannan shiri a Florida. Ana kuma ɗaukar watanni 3 wajen koyar da kare sansano mai ɗauke da cutar corona. Tsohon aboki da sabuwar dabara.
To yanzu haka ƙungiyar Chelsea da Tottenham suna karawa, kawo yanzu babu wanda ya ci ko guda. Manchester City ta lallasa Burnley da ci 2-0 a daren jiya. West kuma da wato Aston Villa ta ci ɗaya, sai kuma Brighton ta sha Liverpool ɗaya. To yanzu kuma Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan London.